Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya mayar da martani ga kan gayyatar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya yi masa na neman ya shigo cikin jam'iyyarsu ta APC. Idan za a iya tunawa dai, a Alhamis ɗin da ta gabata ne Ganduje ya gayyaci gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf da magoya bayansa da sauran 'yan jam'iyyarsa ta NNPP da su koma jam'iyyar APC domin bunƙasa jam'iyyar ta APC a jihar Kano. Ganduje ya ce shawarar gayyatar gwamna Abba Kabir Yusuf da sauran 'yan jam'iyyar NNPP a Kano na daga cikin ƙudurorin da aka faɗaɗa taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na Kano da aka gudanar. To sai dai a martaninsa, gwamna Abba Kabir Yusuf ta bakin babban daraktan yaɗa labaransa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya shaidawa BBC cewa wannan kira da shugaban APC ya yi musu a kwararo suka ji shi kuma a kwararo suka bar shi. Ya ce sun ji bayanan cewa ya miƙo wannan ƙoƙon bara ne ga gwamna ya dawo jam'iyyar APC, amma abin mamaki shine shi Ganduje a matsayinsa na tsohon gwamna kuma tsohon mataimakin gwamna ya fi kowa sanin hanyar da ake isarwa gwamna mai ci saƙo idan ana son ya je wurinsa. Ya kuma ƙara da cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ba shi da wata matsaya ta barin jam'iyyarsa ta NNPP.
Mun ji bayanin cewa ya miƙo wannan ƙoƙon bara na gwamna ya dawo jam'iyyar APC. To amma abin mamakin shine shi Ganduje a matsayinsa na tsohon gwamna, tsohon mataimakin gwamna, ya fi kowa sanin hanyar da ake isarwa da gwamna mai ci saƙo idan ana son ya je gurinsa. Mai girma gwamna ba shi da wata matsaya ta barin jam'iyyarsa ko ƙin barin jam'iyyarsa. Amma maganar da muka ji ya faɗa a kafafen yaɗa labarai na zumunta muka ji ta, kuma a nan muka batta. Canja sheƙa ta siyasa kamar canja gida ne. Baka tashi lokaci ɗaya kawai ka ɗauki jakarka ka fita ka ce wai ka canja gida. Akwai abubuwan da zaka iya yi kafin ka ce zaka canja gida. To saboda haka mu a wurin mu wannan sako mun ji shi ne kawai kaman a sama, kuma ba sako ne wanda ya taho kai tsaye gare mu ba. Kuma a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC yana da dama ya kira kowa duk wanda ya ga dama zuwa jam'iyyarsa, yana kuma da dama ya kori wanda ya ga dama daga cikin jam'iyyarsa. Wannan abu ne wanda ya shafe su, ya shafi jam'iyyar APC, amma mu a gurin har yanzu babu wata sanarwa ko wani sako da ya zo kai tsaye ga mai girma gwamna wanda yake nuna wannan buƙata ta iso wajen mai girma gwamna. Kawai wannan wata magana ce wadda take a social media, kuma bata isa mu iya ba da amsa ko mu yanke hukunci a kanta ba.
Shi tsohon gwamna yana cewa dama tafiyarsu ɗaya da Kwankwaso, aka samu akasi, ba sa tare yanzu, amma yana cewa idan da za a yi tafiyar shi zai fi kowa farin ciki kamar yadda yake faɗa.
Au, ya yadda ma da ana tafiya tare an samu akasi, me ya haifar da akasin, wa ya kawo akasin?
Ana ganin hotunan magoya bayan NNPP da huluna da suke da tambarin shi shugaba Tinubu suna ta yawo a kafafen sada zumunta.
To magoya baya kace, kuma bana magana a madadin magoya baya, ina magana a madadin gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Saboda haka ba zan iya faɗar ra'ayi ko dalilin da yasa wasu magoya baya suka ɗau wani hukunci ko suka sa wata hula ko suka cire wata ba.
Yanzu ku me matsayar ku takamaimai akan wannan kira da APC take muku?
Matsayar mu kawai shine wannan kira mun ji waiwai, ba mu da tabbas, bai zo gare mu a hukumance ba, bai zo gare mu a tsarance ba. Idan ya zo ne za mu iya ba da matsayar mu, amma yanzu bai zo ba. Wai wai sunansa wai.